Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 12 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Nan ya shiga ɗaki, zuciyar shi fes domin farin cikin da yake ciki baya misaltuwa. Ya shiga kiran Zaituna cikin zumuɗi, ringin biya amma bata samu daga bayarin sayidansa da cewa, "No baby, kada ki daga mini mana." Nan ya sake kiranta, sannan ta ɗaga. Ya ce, "Haba baby, me yasa a daidai wannan lokacin kike yin nisa da waki bayan kin san mun shiga hidima? Dole ne za mu riƙa yawan magana akai akai." Ta murmushi kamar tana gaban shi da cewa, "Ya haƙuri Jawad ɗina, wallahi a silent na sa ta shi yasa." Cikin wata irin walalliyar murya ya ce, "Please ki rage min irin wannan kiran, wallahi kina sa ni ina jin wani iri." Ta ce, "Ya haƙuri, ni dai ka daina wannan magana." Ya ce mata, "Me zan bari daga ciki, san ki ko kuma ƙaunar ki da take fusgar numfashi na?" Ta ƙara yin ƙasa da murya tana cewa, "A'a, ni ba shi nake nufi ba, Allah ma ya tsare ni daga daina sona." Ya ce, "Yauwa, to kin gana haka, ki daina cewa in bari, zuciyata tana shiga wani iri ne yayin da kike faɗar haka. Ina son ki sosai Zaituna, ina ƙaunar ki, ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe a cikin ruhin Jawad. Son ki ya riga da yayi min kamun da babu wata ɗiya mace da za ta samu wuri a zuciyata. Ko da na sakan ɗaya ne, ke ce rayuwata Zaituna. Please, komai wuya komai daɗi, ki zo mai hakurin kasancewa tare da ni, kin ji?" Tun ta ji idanuwanta sun ci da hawaye, ta rasa menene. Tabbas Jawad ɗinta masoyinta ne na hakika, duk da cewar bata taɓa yin soyayya da wani ɗa namiji ba sai shi. Ta yarda da cewar ba kowace mace ce take samun namiji kamar Jawad ba. Muryar ta rawa take akan kukan da ta fara, ta ce mishi, "Jawad, ni ma ka sani kai ne mutum na farko da na fara yin soyayya da shi, kuma kai ne na ƙarshe. Ba zan taɓa jin son wani a duniyan nan ba bayan kai. Ni ma ina son ka, ina ƙaunar ka, son ka daga cikin jini na yake, kuma ka sani ba zan taɓa barin ka ba, komai wuya komai daɗi." Haka suka lalace a wurin, shi ma kukan yake yi kamar wani zautacce. Suna jin ƙaunar junansu kamar ya rintse idan shi ya buɗe ya gan shi tare da ita a matsayin mata da miji. Hajiya kuwa ganin ya daɗe bai fito ba, tana so ta ji yanda ya da Zaitunar. Ko ya faɗa wa iyayen nata za a zo a kale fa? Ta ce da Furera ta je ta ce mashi ya faɗa mata ɗin, karfa ya manta. Furera na leƙa ɗakin nashi ta hange shi can bakin gado zaune, idanuwan shi sun yi jajir. Shi bai ma kula da ita ba, aiko ta juya da sauri ta koma falon tana cewa, "Anti, ku zo ku ga bai da lafiya, har kuka fa yake yi." Da Hajiya da Zara da kuma Anti Lawiza suka yo wajen nasa cike da firgici. Jinyan da Hajiya ta rabka salati ne sa miƙe tsaye da sauri yana share hawayen shi. Ta ce, "Me zan gani haka Jawad? Mutuwa aka yi ne ko menene kake kuka?" Ya murmushi cikin da sashiyar murya ce, "Wallahi Hajiya, lafiya ƙalau, kawai muna waya da Zaituna ne shi yasa." Ta ce mishi, "To lafiya ita Zaituna take ko wani abu ne faru da ita?" "A'a wallahi Hajiya, kawai dai tana gaya min yadda take ƙaunata ne. Ni ma ina faɗa mata yadda nake ƙaunarta." Hajiya ce ta buga tsaki da cewa, "Dan Allah ba na son shirman banza, ka ji ko? Duk ka tayar mana da hankali wallahi. Ita ma Furera ganin ka haka har ta fara kuka wai baka da lafiya. Ka daina irin wannan abun, ka ji? Wannan ai shirme ne. Ka gaya mata za a kawo kayan gidansu lefe ko kuwa?" Ya ce, "A'a, kin ga na ma manta wallahi, bari na gaya mata yanzu." Anti Lawiza da tun ɗazu ta riƙe baki tana binci ta kallon mamaki, ganin duk yanda ya susuce akan mace lokaci guda, wai har da kukan shauƙin so. Ta ce, "Tabɗijan, dan abin da ake gaya mun game da kai da Zaituna ban taɓa tunanin ya kai haka ba sai yau." Ya dariya da cewa, "Ba anti, soyayya ce fa, tana so na kuma ni ma ina son ta, dan Allah ki bari. Lokacin ki baki yi soyayya ba ne? Ko da yake baki yi soyayya ba shi yasa." Zara ta ce, "Yaya, tab, irin wannan su haka, to Allah ya kara muku danƙon ƙauna." Ya ce, "Amin su sister." Ya kalli Furera da ta tsaye tana kallon su, duk ta yi fuskar tausayi, ya ce, "To gulma ajali. Ina nan ina soyayya. Ina nan ina soyayya ta, kin bi kina ta yayata ni, kina samun ido. Kin je kin kira kowa kamar za a je wani yaƙi." Duk suka sa dariya. Ta ce, "Dan Allah ya kai haƙuri." Ya ce, "Ai na yi hakurin, to wuce ki je ki kawo lemo da ruwa." Da abin nan da ake yi a kunnen Zaituna dama bai katse wayar ba, ita kuma bata katse ba sai yanzu ta yanke wayar. Lalle wannan Jawad ya shahara. Yanzu a gaban kowa yana iya faɗa irin waɗannan maganganun baya ma jin kunya, har da Hajiya, to kuma laifin wa za a kawo? Tana cikin wannan tunanin ta juya ta sake yin ringin. Ta ɗaga, ya ce, "Sorry baby, kin ga an katse mana hanzari ko? Wallahi wannan Furerar ba ta da lissafi, wani lokacin idan aka yi abin tausayi sai ta fara kuka. Ita komai ma na kuka ne."
Idan ta fara kuka sai ta baki haushi. Ta ce wayo baiwar Allah. Dama fa an ce ne in faɗa miki zuwa ƙarfe 5 sa'an Lawiza za su kawo lefen mu. Dan mu samu mu yi kalar ɗinkunan da muke so da wuri. Ta ce lefe kuma yanzu? Ya ce wai me yasa kike da neman magana ne? Dan an kawo yanzu zaki ce wani an yi da wuri? Waɗanda suke kaiwa har yayi shekara fa. Ta ce ni ma fa ba wani abu na ce ba. Allah ya baka haƙuri ranka ya daɗe, yanzu zan je in faɗa musu. Nan suka yanke wayar. Tashi je ta wuce falo ta tadda Ammi da Siya Yazid suna zaune suna kallo suna ɗan yin hira jefi jefi. Sallama ta yi, Zayyan ya amsa da cewa wa alaikum salam amarya, kin sha kamshi. Wayyo wata ta kusa bar mana gida. Tuni idanuwanta suka fara hawaye, dama kuma ta taɓa kukan ɗazu saboda Jawad ɗinta. Yanzu ne ya dalla mata da cewa dalla kuka me zaki wa mutane bayan ke ce kika ce kina son auren da kanki. Ammi ce ta ce kaga kada fa ku matsa mata, ku barta ta ji da abin da ya sha mata kai. Zo na auta menene? Ta ce Ammi dama shine ya kira ni wayan gaya muku yau da yamma yan gidansu za su zo su kawo lefe saboda akwai antin shi da ta zo domin kawo lefen kuma gobe take so ta koma Kano. Ammi ce ta gyara zama da cewa to wannan ba zata haka ya za a yi wannan abun kenan, ga Alhaji baya nan, ga Laila ma kamar ta fita har yanzu bata da ba. Sai kawai momi ta shigo ta katse ta da cewa ai ko ga na iso, me yake faruwa? Ammi ta ce to alhamdulillah tun daga kikin dawo. Dama daga gidan su Jawa ne suka ce wai yau da an yi sallar la'asar za su kawo lefe. Momi ta ce to ai shikenan ba matsala, fanke ne ko dubulan sai a yi abin da ya kamata, bari in shiga daga ciki tukunna. Nan ta wuce ta shige ɓangaren ta. Momi ta ce da Yazid ka kira Alhaji ka sanar da shi mu ji yanda za a yi. Ko da suka kira shi yana tare da Inna Lare suka gaisa. Yazid ya faɗa mishi abin da ake ciki. Ya ce a yi da abin da ya dace a yi, a aika su Zayyan su siyo da abin da ake da buƙata. Sannan ya ce kuma duk wanda ya kamata a sanar da shi za a sanar da shi kafin ya dawo gidan. Wannan auren ya yi albarka tunda Inna Lare ta amince za ta zo Abuja bikin Zaituna. Duk tsawon shekarun nan bata taba zuwa ba. Dama Abuja bata yi mata ba tun farko, balle gashi a cikin ta aka sace mata jikanta. Dan uwan Zayyanu. Yanzu ne ya ce yanzu za a je a siyo drinks, snacks, sai mu biya mu siyo kaji gasassu tunda ba su faɗa da wuri ba balle a soya a gida ba lokaci. Da kuma shinkafa buhu 5 da dai sauran abubuwan buƙata. Zayan ne ya kalle shi da mamaki da cewar buro, yanda kake lissafa waɗannan kayan sai ka ce wata mace. Yayi dariya da cewar ka manta ranar mun raka Sadiq aka yi sayayya irin waɗannan su ma da za a kawo lefen ƙanwar shi, to tun a ranar ban manta ba. Zanan ya ce ka kuka ni ko na manta shaf. Ami ta ce to yanzu sai ku tashi ku je, Zaituna kiyo min kiran Ziyada ki aike ta ta kira Hajiya Maryam da sauran makota. Ko da ta shiga ɗakin momi suna ta kuskus bata ji abin da suke faɗa ba, amma dai ta san abu mai muhimmanci suke tattauna ganin yadda suka nutsu. Ta sallama sannan suka yi shiru. Momi ta ce mata amarya lafiya kuwa? Ta ce Ami ce ta ce na zo na kira mata Ziyada. Momi ta ce oke je ki tana nan zuwa. Tana fita momi ta ce tashi ki je kuma ki saki ranki. Daga yau ɗin nan dariyarsu ta kare sai dai mu mu ci gaba da dariya. Sun fito harabar gidan ana ta saka akwatuna a motar Zara da ta Hajiya Bulki da kuma ta Hajiyarsu. Ahmad sai guje-guje suke yi tsakanin motocin suna wasa, dama sun yi da mota uku za su tafi wurin kai lefan. Yes suka ga an wangale, Jawan ne ya shigo tare da Jamal cikin wata dalleliyar mota. Me ƙofa ɗaya sabuwa ce gal. Kalarta ta yi kyau har ta gaji, yayi so gaban su ya fakin suka fito. Ya ce musu ni ma surprise. Wannan ita ce motar da za ku haɗa da ita ku kai wa Gimbiya ta ya kuwa ganta. Zara ce ta ce wallahi yaya kamar ka sani ni ma ina ta tunanin akwai abin da ya rage ba a saka ba a kayan na, ashe ita ce. Duk suka sa dariya. Anti Lawiza ta ce ai dole ki ce akwai abin da ba a saka ba tunda ke ma har da ita aka kai miki. Ya ce yes ke anti lokacin da aka yi naki kai bai waye ba irin haka. Jamal ya ce ai fa komai sai gare ka aka fara ganin shi. Sannan suka shiga gaisawa da sa'antin. Hajiya Bulki ta ce gaskiya motar ta yi sai son barka komai yayi daidai. Ya ce to ku shiga mu je mana lokaci na wucewa. Hajiya ce ta kalle shi da sauri da cewa ku je ina, ko ina ba za ka je ba, ka ji na faɗa maka. Ya murmushi wanda ke ƙara mishi kai ce to ni ma wasa nake, Allah ya wuci zuciyarki. Jamal ce ba wani nan, idan aka bar ka tsaf za a tafi da kai. Suka shiga motoci suka tafi. Jamal ya shiga wadda za a kai wa Zaituna ya bi bayan su.
Su Momi an fito an shirya komai, sai farin ciki take yi kamar da gaske. Ita da Ziyada da sauran mutane sai kai da kawowa suka yi. Zaituna kuwa tana ɗaki abinta. Sun yi so gidan aka shiga jidar kaya zuwa babban falon baki. Shiga suke da su kamar ba za su kare ba, an yi musu tarba ta mutunci kamar sun daɗe da sanin juna. Aka kawo musu kayan ciye-ciye kala-kala. Anti Lawiza ta kalli Ziyada da cewar ko ita ce kanwartawa. Zahara ce ta ce a'a, wannan kam da gani ba ita bace, saboda yanda ya yi min bayanin kamanninta da kuma alkunyarta. Wannan ya nuna cewar ba ita bace, dan gaskiya ba za ki ganta nan ba saboda kunya. Ziyada ce ta ji abin da suke cewa, sarai ta juyo ta dalla musu harara ta murguɗa musu baki. A ranta tana cewa wallahi duk sai na yi maganin ku shegu munafukai. Anti Lawiza ta ce to lalle Allah ya kyauta, tabbas ba ita bace wannan. Aka bubbuɗe kayan Swiss Swiss ne da atamfofi, gizina, jallabiyoyi, jakunkuna da takalma kamar a shago kake. Sarkoki na gwal, mayafai, hijabai sun kai kusan kala 30 saboda sun san kasancewar ta malama. Kowa sai santin kayan yake akan haduwar su. Masha Allah, komai yayi daidai. Aka gama duba kaya suka ƙara bada kuɗi 200,000 na sa lalle da duk abin da ya kamata. Su ma suka fito musu da kayan 'yan kawo lefe, manyan-manyan kuloli ne da robobi shaƙe da snacks kala-kala, ga drinks masu tsada. Aka hada da kuɗin tukuici ₦100,000. Suka jiyo cikin farin ciki da daɗin rai suna yaban gidan amaryar tasu. Tunda su Zara suka tafi kai lefen nan, yana gida bai fita ko nan da can ba, yana jiran dawowarsu. Yana nan ya ji an shiga wanga leket ɗin gidan, miƙewa ya tsaye saboda ya san da cewa su ne suka dawo. Ya fito yana dariya da cewa sannunku da zuwa. Anti Louisa ce ta amsa masa da cewa yau Jawad, gaskiya dai ka yi dacen mata saboda gidan nan nasa akwai mutunci, sun iya karrama bako. Kaga yadda ake ta nan nan da mu kuwa, gashi sun sakan mana fuska kamar mun daɗe da sanin juna. Ya ce haba anti, ai kaɗan daga cikin halin Zamfarawan kenan, sun san darajar bako. Zara ta ce musu please ku bar wannan zancen sai mun shiga daga ciki, wallahi duk na gaji. Suka shiga jidar kayan da suka dawo da su da gidan Zaituna zuwa cikin gidan. Jawad ne ya kalli Jamal da cewa sannan abokina, na gode sosai. Allah ya nuna min ranar ka kai ma. Kai dai tunda har na kai maka naka shikenan, lokacin da za a kai nawa ai na san kana can gun Zaituna. Ba za ka tuna ma da kowa ba. Jawad ne ya ce a'a, ka bar wannan tunani. Ko a ina nake in dai ba mutuwa ne ba, ina nan hidimarka tana bisa kaina. Kai fa dan uwana ne kuma abokina, amini na. Duk yanda suke in sun haɗu da juna suna nuna juna cewa kowanne ɓangare ne daga cikin ɗan uwansa. Ba sa iya ɗaukar lokaci ba tare da sun ga juna ba. Jamal ne ya ce mashi to ni zan koma gida don Allah ka san ba ni ba kayan makulashe. In za ka zo ka zo min da su, kunya nake ji. Jawad ne ya ce mashi a'a, ka san gobe Kano zan tafi, na fasa zuwa yau sai gobe zan tafi tare da anti, kuma yau hira zan je wurin amarya, ka bari in karɓo maka yanzu kawai ka wuce da su. Ya ce a'a haba, daga dawowar su ko huta ba su yi ba, ka dai bari tun da gidan ba bako na ba ne, zan dawo daga baya sai in karɓa. Ya mushi sallama ya karɓi kiɗin motar shi ya wuce saboda can zuwan da za su yi a cikin ta Zaituna ya shiga. Ya shiga falo ya tarar da su duk sun babbaje kayan da suka dawo da su suna nuna Hajiya. Ya riƙe baki da cewa in yi me zan gani haka? Duk kun je kun karɓe musu kayan gidansu ko? Zara ta ce to ai yaya wannan al'ada ce, kuma kuɗin mutum kuma komai kuɗin mutum sai an bashi waɗannan kayan in dai aka kai lefe. Hajiya ta ce wallahi sun ba da kayan da yawa, abin da ya ba a cewa komai, Allah ya kai mu bikin lafiya. Duk suka amsa da amin. Ya kalla Anti Lawiza da cewa Anti gobe sai mu yi sammako, don Allah ki tashi ki shirya da wuri. Na san halin shirin mata, kuma ke ma na san halin ki wurin shiri, sai ki daɗe baki shirya ba. Ta yi dariya da cewa ba komai, insha Allah zan tashi da wuri. Ya wuce masallaci wurin sallar magariba ya basu nan suna shirin sallah. Kafin suka gama kowa ya watse, ya je ya sallah, bai ko fita daga masallacin ba ya tura mata text da cewa my baby please ki yi min izinin zuwa ganin ki yau saboda gobe zan tafi Kano, kar ki min rowar ganin ki please, ba zan iya jurewa ba. Kusan minti 2 da tura mata message din sai ga reply ɗinta ya shigo da cewa na baka dama, Allah ya kawo ka lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.